Allah ya bani iko na tarar da shi. Salamu alaikum. Allah sa da iya ciki. Dora na a hanya waɗannan riƙe za ta kula da ni. Saboda jin kunne na na ji wani malami, babban malamin mu, iya cewa Sayyidina Abubakar ice ba wanda bai zauna a makaranta shine jahili. Wanda baya lissafin rayuwarsa kuma bai nemi a lissafa masa ba, bai kuma nemi isan ya rayuwar take ba, shine jahili. Rayuwar ita ma ilimi ce, da haka zan tsaya a lissafa a ganar da ni yaya garin nan ma yake ne, ya zan shige. Salamu alaikum. Samu kar masa shigar kurege. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yakwa ga kura nan.
Ayatullahi.
Eh? Alhajin Allah.
Ayatullahi, na gajiya.
Ya gari, ya aiki?
Ya na ga gaba ɗaya ka zo a hargitse. Me ya faru, ina zaka?
Saudiya zani.
Saudiya kuma?
Saudiya zani.
Saudiya fa?
Ƙwarai kwa.
To, kuma gaba ɗaya yanayinka ba shiri, irin yar jakan na traveling bag babu ita gaba ɗaya, haka za ka Saudiya?
Eh, shine ma yasa na zo ka gaya min ya Saudiya take. Haka kurin ba dalilin da zai sa in yi guzuri ko in ɗau jaka wani garjejen ƙato a banzan je iya fa isa zuban ƙwaya a cikin jaka. Eh, ha ba gashi mun gani ba. Ai kwanan shi yasa na da zigidir ma zan tafi Saudiya. Sai aka ce a ni kaina kuma na ga bai dace garin da Annabi ya zauna kuma akwai masoya na gaske a nan ba in je shi zigidir. Shine ma yasa ka ganna haka, in na je na rinka wanka, ina in zan yi wanka, in zan kwanta in wanke na jikina sai in kwanta.
Ayatullahi, wannan da tunanin na da ne. Hukumomin Saudiya da hukumomin Najeriya an tsaya an yi duba akan wannan fara gurbin nan mutanen nan. Don haka yanzu ka ɗau jakarka cancak ka tafi da ita, in ma buhu za ka ɗauka ka ɗauka ka tafi da ita. Gaba ɗaya yanzu za ka shiga Saudiya hankalinka kwance.
Yanzu an je wajen sikirin nan ba zanta a sa mutum ƙwaya.
Babu wannan lamarin.
Yanzu hukumomin Saudiya da na Najeriya ne suka yi wannan bijimin aikin.
Malam take kenan. Ai gaba ɗaya wannan abin da kake tunani duk ba haka yake ba. Mutanen yadda zaka shiga, yadda zaka zo nan, haka zaka je Saudiya, babu wani abu da zai faru da kai. Babu wata matsala gaba ɗaya, Ayatullahi.
To tunanin da Saudiya suka yi da Najeriya kuwa, wannan tunani ya burge. Kuma ya daɗa min ƙaimi, ya kuma daɗa wa sauran mutanen Najeriya ƙaimi. Ai da muna ta tunani an hana mu je Saudiya, haɓa. Ni ina zaune na ji an ce Zainab Aliyu, a'a Zainab, na ce a'a. Ashe yanzu an sako ta ma dai kenan. Akwai kaza Saudiyan nan da ake cewa fi Sabul ɗin nan, sabul.
Sabul amama ɗin nan.
Buhu 8 nake so zan in zo da ita Najeriya.
Ai ma buhu nawa ne, baka da matsalar wannan.
Yanzu lafiya lau zan iya zuwa da kaya.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau yanzu.
To alhamdulillah. Ai muna buƙata, mu Najeriya muna buƙatar sabil. Muna buƙatar taimako, kaga kama daga kan hanya. Ruwan sha, wutar lantarki, matsugunni da lafiya. Kana cikin asibiti ana yi maka aiki sai a ɗauke wuta. Ana tsaka za a yi mati kai. Wanda kaga na je Saudiya, ina zuwa zan je gaban shi sarkin Saudiya ce ranka daɗe. Nigeria, we need help. Ka san ina
Ka ce tsohon turancinka ne zai.
Ina ga ce my lady, Nigeria, we need help.
Kai.
My hospital is not fire.
Zai gane abin da kake nufi ba.
My Full banɗaki is not water. Wani lokaci sometime my stomach is not girki. To, za mu roƙo dai Allah san ma hukumomin Najeriya su taimaka mana su kula da lafiyar mu da wutar lantarki da hanya. Wannan hatsarin da aka ga mota ta yi kuri kuɗin kubura mutum 40 su mutu lokaci ɗaya.
Duk rashin hanya ne.
To, Allah ya yi mana.
Sai a hankali. Amu.
Ni fa sai tafiya.
Ban gane sai tafiya ba, tafiya zuwa ina ba?
Abuja zan koma yau, insha Allah.
Haba mai gida, haba dan Allah, wani irin Abuja kuma? Kai kullum kana hanya Abuja? Ko me kake zuwa yi Abuja nan ne?
Ai ke ba za ki gane ba. Ni fa tun daga ranar da Allah ya sa aka ce mai gidana ya ɗora ni a hanyar zuwa Abuja nan, sai na gano cewa nan ne maslahar rayuwata. Yanzu ranar wanka ba a ɓoyen TV ba zan ɓoye miki ba. Har ga Allah ni madam baki iya girki ba. Amma guri ɗaya nake zuwa a duk duniya in ji hankalina ya kwanta, Abuja. Ina dira a Abuja sai in ziyarci Riyatri. A nan ne kin ga zan samu alalan gwangwani, zan samu dambun shinkafa, zan samu zoɓa rodo mai sanyi, zan samu alewar madara, zan samu iloka. Ke ba in baki labari, duk abin da kika sani na kaltu na abincin gargajiya to akwai shi a Riyatri.
Nan ne guri ɗaya tilo da za ki je ki samu duk abin da kike nema.
Kana nufin kenan dai ban iya girki ba ko?
Ƙwarai kuwa, in aka haɗa ki da Riya linki 1000 suka baki. To tsaya ki ji. Duk Abuja Riya ne kaɗai masu dina, masu taron musabaka, masu maulidi, duk irin taron da ake a Riya ne kaɗai za ka je ka sai abinci, kai oda a ɗauko a kawo maka har inda kake. Kuma ba za ku je Abuja za ku yi musabaka ba? Ai da kun je zan baki lambar su, ki kira Riya Trade. Kina kira za a kawo miki abinci har inda kuke.
Shikenan, tunda haka ne ni ma na amince.
Kin ga dai ni ɗin nan Riya Trade ita ce zaɓi na. Domin nan ne zan more da irin kalar abincin da nake so na gargajiya. Ki yi min alƙawari ke ma Riya Trade ne burinki.
To mai gida, na yi maka alƙawari kuma insha Allah ni ma zan ziyarci gurin domin in gani da idona.
Na gode, gonar mu ta gado na baki. Rakanin je. Rakanin je wallahi. Allah ya taimaka. Na shiga nan na san na san a. A siya ladies. Wai ke ce nake gani ko ba ke bace? Na ga kin mun wani canji ne na daban wallahi.
To, wa zan gani? Huta sabon gani.
Allah zarki. Wai dama kina nan garin ne ko kuma ko zuwa kika yi?
Wallahi ina nan ina bautan ƙasa.
Haba, na duba, na duba, na duba, na je gida kusan na ya kai sau 100 ina tambaya sai a ce ba nan.
Gaskiya ne, har yanzu ba za ka canja ba. Kana nan da halinka.
Wai nan na zo ma ne nake tunanin zan karɓi abinci. Ni ko tiya lady, na ji daɗin ganin ki.
To fa, lafiya?
Eh Wallahi na ji daɗin ganin ki. Wani aiki ne ita so min kuma dama aikin irin naki ne. To na waiga, na waiga duk cikin gari ba nan. Ni kuma ba iya riƙewa nake ba, in an ban siyar. Yanzu ne ma Allah ya taimake ni saboda wannan siyasa da ta yi rurrumar siyasa ta zo wani
Ai dama kai can baka iya riƙe waya ba.
Madalla. Ina mai gidana Honorable Mamuda. Rep wanda i rep Barguda Agwara.
Ƙwarai.
Yanzu ma ya sake dawowa domin neman tallafinmu domin a dangwala masa isa ke zarcewa. To sai wani abun takaici bullo mana.
Wa kenan?
Wai a rasa ma a waye ma zai ce zai ja da Mamuda, wai sai wai Damusa.
What?
Wai Jafar Muhammad Damusa wai shi zai ja da mu.
Damisa?
To so nake kan sha biyu.
Da gaske kake?
Ga ina ga miki, so nake kan 12 rana ta riga Damusa faɗuwa.
Abin da ba zai yiwu ba kenan.
What?
Ka gani ne yadda ka gani nan? Honorable shi ya ɗauko ni tun daga ƙauye ya kawo ni cikin birni. Na yi karatu. Na zo gashi har na yi digiri na na gama, yanzu har ina sabis. Sannan kai tunanin cewa zan koma ƙauye in zaɓi wani, meye sunan shi kace?
Wannan mutumin kwadarin to iki. In dai haka ike siyasar rinto iki.
Rinta me? To shi wancan me ma sunan shi kace?
Honorable Mamuda.
To shi me ya maka?
Eh?
Me ya maka tun da ya hau mulki?
Da ya ci mun ci mun yi yawo a saman mota.
Honorable Cin yawa cika ware dai kawai.
Mun raba Yan maro na raba maro ta fi mota biyu.
Cika ware dai. Kalle ka fa. Fi sabilillahi kalle ka. Da Allah dan annabi, ni ba dan ma na kai zuciyata nisa ba, ai ba zan gane waye kai ba. Ka bi gaskiya, ga gaskiya, ka bi honorable.
Ina da rariyar
Damisa, damisa. Ka bi shi ka samu abin da za ka samu.
To ni kare nake bi?
Ci gaba.
Giwa ya tafi Damusa. Ai giwa ni nake bi.
Hayya, giwa ai sai damisa. Ka bi gaskiya, ku bi gaskiya, ku daina bin ƙarya, kuna zuwa kuna wahalar da kanku, kuna zuwa ku gama bangan siyasa babu wani wanda zai taimaka muku bayan nan.
Ya ladies, ya ladies, kalmi haka da ke. Kin ga da ke aka Haɗa haɗan abubuwa.
Bari ka gan baka kuɗi. A ba za a je nan da ni ba gaskiya. Gashi ka siya omo.
Na dai ta abinci ne omo kuma. Ya ladies.
A waƙa wanke kayan jikinka.
Kin san Allah. Kin san Allah.
Na fa ce maka ya kake min haka ne?
Dan Allah ki tsaya.
Ba ka ji ne wai?
Ki tsaya.
A ce maka ka bari, ka bari, ba ka ji na? A'a. Ku bi gaskiya, kun zauna kuna bin ƙarya, kuna bin wani da wani honorable waye shi.
Na ga koma harka ta zanta da dama an kawo maro kusan mota 40 an ce in raba matasa, an kawo shallisho, an kawo gulda ce bata ƙaraso ba, to sai maro zan sha in tare yarinyar nan.
Ya za a makaranta ki ci mutunci na, a nan ma ki ci za ki ci mutunci na? Anya. Anya da musan nan anya. Saboda ni abin ne yake ban mamaki. Kowa ka tare he ce damusa, yaro damusa, tsohuwa damusa, dattijo damusa, budurwa damusa, kwaila damusa, bera damusa. Kai har dabbobi da suna da baki damusa za su ce. Anya wani rabul fa sai mun shirya. Allah sai mun shirya saboda damusan nan kamar ya damushe komai. Damusan nan kamar ya wawure komai. In ya san wata bai san wata ba. Mu ne.